So, ƙunar so, ƙunar so, ƙunar so, ƙunar so. Yau zan so banda ke farin cikin kalbi. Kallon watan ki duk inda kin kai nan zambi, na aminta sai ke, rashin hakan zai sa ni kuka. Ƙunar so, ƙunar so. Ya kama ni don ya mini mugun rauni, zuciyata ya za ta kasance. Ƙunar so, ƙunar so, ya tarda ni idanuna kuka. Yaya zan yi na katse, na kasa ko ratsewa. Yayi mini mugun kamu, so illa ne, da ke kaɗai zan rayu. Rashin ki dole na zautu, kula nike sirri ce. Ƙunar so, ƙunar so, zuciyata, zuciyata,
Amar, kukan me kake? Kukan me kake?
Kuka kuma?
Please, abokina. Ka ga me yake faruwa?
Ba abin da ke damuna.
Ammar, ka kwantar da hankalinka. In dai ni ce, ba za ka ƙara jin kalmar so daga bakina ba. Ba za ka ƙara haɗa hanya da ni ba, ballantana haka ji muryata.
Haba my player, ki daina cewa haka. Ki tsaya ku sasanta kanku. Daina na san daɗin so, kuma na san rashin sa. Amma daɗin sa ya fi rashin sa yawa.
Na jima ina jin irin wannan kalmar daga bakin ma'abota soyayya, amma daga ƙarshe ba su ci ba wata nasara da suka samu.
Masoya da yawa suna samun nasara a cikin soyayyarsu, kaɗan ne suke jarabtuwa daga cikin soyayyar. Amma zan so ki zama mai farin ciki a cikin soyayyarki.
Ba na tunanin ina ɗaya daga cikin masu nasara.
Mafliyat, ki daina kuka. Ai soyayya ai ba ta son haka. Ki daina kuka a cikin soyayya.
Ka bar ni in kuka, Musa'ab. Ka bar ni in kuka.
Ƙunar so ta saka zuciyata na ƙuna, ina nazari, ina zan saka kaina, wayo Allah. Masoyiya ta guje ni raina na raɗaɗi, haka ƙuna.
A nan wurin nan na basu suna faɗa.
Kai, kar ka mai da mu shashashai mana. Ka ce suna faɗa a nan gurin, yanzu ina suke?
A nan na basu.
Su waye ka ce suna faɗa?
Khadija da Ilham.
Dawa dawa?
Khadija da Ilham.
To yanzu ina suke?
To a nan dai na basu.
Ka gani? You will be in for it. Wallahi tallahi idan muka je muka bincika muka ga cewa ka ɗaga mana hankali.
Mu je mu je mu je aji, mu je mu je mu je Mu je.
aji. Mu je ajin nasu.
Ƙunar so ta saka zuciyata na ƙuna, ina nazari, ina zan saka kaina, wayo Allah. Masoyiya ta guje ni raina na raɗaɗi, haka ƙunar so yake, na ɗanɗana ban ji da daɗi ba. San maso wani ƙoshin wahala, hakan yake babban lamari. Ƙunar so yau yayi min tabo. Ƙunar so, ƙunar so.
Dan Allah, ina roƙonki. Kar da ki ƙara biye mata ko da ta zo miki da wani abu na rigima ko ƙara yin husuma. Dan Allah.
Wannan kuma bata taso ba, dan muddin ta faɗa wa mara daɗi zan faɗa mata.
Ni dai ina roƙonki dan Allah. Husuma bai da wani daɗi. Dan Allah kar ki ƙara biye mata ku ce wai za ku yi wani rigima.
Wannan kuma ba za ta sabu muddin ta kuskura ta ƙara shiga lamuran mu, sai mun nuna mata ba fa sauran ta ake ji ba.
Kin ji kike kuma da wani zance. Ana ƙoƙarin kashe rigima ke kuma kina ƙara rurota. Waye ke son fitina? Haba dan Allah.
Gaskiya ta faɗa, don wallahi ba zan rabu da ita ba.
Allah ya shige mana gaba. Kuma shiga aji.
Ƙunar so, ƙunar so, ƙunar so, ƙunar so,
Kinga, Muflihat, kawai ki je. Ki tafi na ce.
Haba Amar, me yasa kai baka ita tausasawa ne?
Mus'ab, ka sani Ubangiji ya bambanta in yatsunmu. Haka sannan Ubangiji ya bambanta zuciyoyinmu. Ta yaya kake ƙoƙarin ka cusa kanka a cikin gonar soyayya da ba ka iya cire kanka ba? Kar fa ka manta, kai ɗalibin soyayya ne, kamar yadda kowa ya sani. Sannan kana warware damuwar masoya a ko'ina suke. Ta yaya kake tunanin yatsun da Ubangiji ya bambanta su daban-daban kai za ka iya daidaita su? Sannan ta yaya kake tunanin abin da Ubangiji ya halitta a cikin zukatan mutane za ka iya daidaita shi? Mus'ab, ina jiya maka haɗa soyayyar da ba za ka iya warware ta ba.
Amar! Amar!
ƙunar so, ƙunar so, ƙunar so. Yau zan so banda ke farin cikin kalbi. Kallon watan ki duk inda kin kai nan zambi, na aminta sai ke, rashin hakan zai sa ni kuka.
Ba tunani za ka yi ba. Amincewa soyayya ta kawai za ka yi.
Ba tunani nake ba. Kawai baƙin cikin da nake ji shine ta kamu da soyayya ta a lokacin ba zai mata amfani ba. Idan da ta san halin da nake ciki, da ta ƙyale ni.
Amar, kana da imani kuwa?
Babu magana imani ko tausayi a soyayya. Wanda kake so, shi kake so. Wanda baka son shi, baka son shi.
Don Allah ka so ta. Ka so ta koda da wasa ne. Saboda ita ma ta ji yadda ake ji. Ko za ta fita daga cikin azabar da take ciki. Please, Amar.
Mus'ab, ban ji zan iya ba.
Maryam kenan. Ina jin ki.
Faisal kenan. Don kai namiji ne, shi yasa ka faɗi haka. Amma ka ga mu mata, ba mu isa mu faɗi wannan kalma ba, saboda so yana ruguza duk wani gaɓa ta jijiyar jikinmu.
Maryam kenan. Mu ma haka, mu kanmu maza, so yana tasiri a gare mu da jikinmu da zukatanmu. Abin da muka fi ku shine haƙuri da juriya. Shi yasa ba ku fahimtar haka.
Yauwa
Kana nufin so ni'ima ne ga ɗan adam?
Ƙwarai kuwa, so ni'ima ne ga ɗan adam. Ba ma ɗan adam kawai ba, so ni'ima ne ga duk wani abu da yake motsi. Da fatan kin fahimci haka.
Shin Mus'ab, kana son halin da nake ciki ya fi na da? Eh?
A'a, ba na so.
To shin me yasa kake tilasta mu in karɓi soyayyarta?
Wallahi ban sani ba.
Mus'ab, ka sani. Ba ka son ka faɗa ne, amma ka sani.
Wallahi abin da na sani kawai shine ina jiya mata raɗaɗin da take ji na cikin zuciyarta.
To idan har abin da kake faɗa gaskiya ne, to Mus'ab kana son yarinyar nan.
Amar, so?
Ƙwarai kuwa, so. Tunda kai ka gaya mu, ka ce tausayi, so ne, imani, so ne, kuma ni na amince da abin da ka gaya mu.
ƙunar so, ƙunar so, ƙunar so, ƙunar so. Yauwa zan so banda ke farin cikin kalbi. Kallon watan ki duk inda kin kai nan.
Yauwa, ni kan Faisal in tambaye ka mana.
Ina jin ki.
Ta yaya aka yi ka san so haka?
Maryam kenan. Ai ki bari kawai. Allah, wani littafi na samu nake karantawa na wata marubuciya sunanta Kairat.
Tana a Suleja ne. Littafin ne samu nake karantawa. Shi yasa duk na san wa'innan abubuwan game da su.
Zan so samun wannan littafin.
Ko?
Ko don in dinga karantawa idan an tashi school.
To why not kawai in aka tashi kawai in kawo miki har gida?
Allah da gaske?
Allah.
Da ko na ji daɗi ƙwarai da gaske.
Ke ma sai ki karanta ki san meye so. Ko ba haka ba ne?
Yanzu kai malam, abin da za a yi, ga wani aji can na ga ana hayaniya, ka je ka duba abin da yake faruwa. Ni kuma let me take care of wannan aji. Wato babu gaisuwa tsakanina da ku yau ko? Sit down.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Wace ce da wace ce kace suna mana faɗa a makarantar nan?
Khadija da Ilham.
Ina Khadija?
Gani, sir.
Khadija, come here.
Masoyiya ta guje ni, raina na raɗaɗi, haka ƙunar so yake, na ɗanɗana ban ji da daɗi ba. San maso wani ƙoshin wahala hakan.
Yanzu ke ɗin nan da nake gani, ke ce kika karya mana dokan makaranta, kika yi mana faɗa a makarantar nan ko? Da ke da waye kuke faɗa?
Ilham ce.
Ke da Ilham. Ina Ilham ɗin take? Na ce ina Ilham ɗin take?
Bata dawo daga aji.
Bata dawo aji ba. Aminu, ka je duk faɗin makarantar nan ka nemi Ilham duk inda take, ka ce ta same ni a ofis ɗina with immediate effect. So kun mayar mana da makarantar nan sansanin yaƙi ko? Ashe ba doka ba ce a makarantar nan kar ɗalibai su yi faɗa? Shi ne har ke kina da guts ɗin da za ki mana faɗa a wannan makarantar. Anyway, I will set an example with you. Ki wuce ki je ki jira ni a ofis ɗina. Maza! Tana tafiya kamar kulɓa ya mutu mata a ciki. Amma kana ganin ta nan duk lokacin da aka tashi hayaniya, sai abun mamaki sai ka gane cewa ya Khadija. Anyway, za ta dawo ta baku labarin halin da za ta samu kanta cikin ɗan lokaci kankani. Idan kun ga dama kuma, kowa ya rungumi wanda zai yi faɗa da shi, ku karya mana dokar makaranta. Ah no, ai ni yanzu ba haƙuri nake baku ba, umarni ma nake baku. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Ba ku ba su shawarar ba ma faɗa a makarantar nan ba? Za ta zo ta baku labari.
Ƙunar so, ƙunar so, yau yaya zan yi, ya kama ni don ya mini mugun rauni. Zuciyata ya za ta kasance? Ƙunar so, ƙunar so, ya tarda ni idanuna kuka, yaya zan yi na katse, na kasa ko ratsewa. Yayi mini mugun kamu, so illa ne, da ke kaɗai zan rayu, rashin ki dole na zautu, kula nike sirri ce, ƙunar so, ƙunar so, zuciyata, zuciyata, ƙallibina.
Shi ne kika je kina mana faɗa a makaranta? Ga hannunki. Kina bani haƙuri kuma kina abin nan. Kina ta ba mu haƙuri kuma kina jin magana.
Shaura guda 30. Yi mata 30, shaura guda 30.
Saura guda 30. Kina ba mu haƙuri kuma kin je kin yi mana rashin mutunci a makaranta.
Khadija, ba shi hannun, ba shi hannun, ba shi shaura guda 30.
Ba hannunki, za hannunki, Za hannunki.
Da rashin mutunci.
Ƙunar so,
Bulalan nan ya kamata mu cika shi zama guda 50. Khadija, me ka hannunki? Ya haka da hannunki. Idan nan, idan nan,
Marasa mutunci.
A'a, ina gajiya.
Wai tun ɗazu nake duddubawa cikin makarantar nan ina neman Ilham.
A'a, ina? Wa ke neman Ilham kuma?
Wallahi Malam Habu ya sa na nemo ta.
Wa?
Da ke kaɗai zan rayu, rashin ki dole na zautu.